رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwana musulmi, gode wa Allah da ya nuna muna wannan lokaci mai albarka, ranar Juma'a, kuma lokacin sallah, inda muke nasiha wa junanmu akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Faqulu billahi tawfiq. A lokacin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shahi tauhidi. Mun yi maganar a taƙaice abin da a tauhidi: ka kyautata imaninka, ka tabbata ba abin bauta da cancanta sai Allah. Hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ka yi imani da sifofin Allah gaba ɗaya. A dunkule, kamar da shi Atiku ka cewa, ka san duk kamala gare wajibata, ka sa naksu ko duk cikin koruwa. Duk kamala ta tabbata ga Allah, duk nakasa ta koru ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a taƙaice kenan. Sai ka imani da manzon Allah yana nuna ka imani da dukkanin manzanni baki ɗayansu alaihi salatu wassalamu, don abu ɗaya ne suka zo da shi, shine tauhidi da sallah da azumi da zakka da hajji. Wannan shine abin da dukkanin annabawa suka zo da shi. To ka imani da cewa dukkanin annabawan nan masu gaskiya ne, masu amana ne. Sannan kuma bancin masu amana ne, ka imani da cewa a su waɗannan annabawa alaihi salatu wassalamu dukansu masu gaskiya na, dukansu masu amana na, dukansu masu yi da aika na. Saboda haka wannan in ka yi shi shine ka yi imani da annabawa alaihi salatu wassalamu, sai ka yi aiki da abin da annabawan suka zo da shi. Wannan ya haɗa da ka yi imani da sam'iyyat. Daga cikin sam'iyyat shine a wani abu wanda shi bai shafi janibin imani da Allah ba, amma ya shafi janibin ka imani da gaskiya ne annabi ya faɗe shi, kamar imani da abin da a cikin kabari cewa akwai azaba, akwai ni'ima ga wanda ya aiki nagari, akwai ranar tashin kiyama, sannan kuma wannan rana akwai tambaya, akwai hisabi, akwai ƙetare siradi, da magana akan zama aljanna da duk abin da ya kamanci wannan. To wajibi ne mutum shi imani da waɗannan ya gazgata su. To a taƙaice kamin mu ci gaba, akwai wani saƙo muhimmi da ya kamata in isuwa, in lokaci ya ba mu sai mu koma mu darasin mu. Na farko dai, a jami'an tsaro sun kira malamai da wasu limamai, an zauna da su, sun yi ba da matsayinsu na majami'an tsaro. Sun ce akwai wani abu da ake ganin wasu suna son su shirya ta ƙarƙashin ƙasa, saboda haka mutane su kula. An ɗan ba wasu mutane training, ana tunanin cewa duk inda an kai taro mai yawa, kamar Juma'a, kamar ɗaura aure, kamar wani taron siyasa, a sa a yi wani tashin hankali haka, kamar kila a bugi shugaban wurin ko a ɗauke shi ko a don dai taron dai ya hargitse. A yawaita irin yin haka nan, domin ko da lokacin zaɓe ka yi, kowa an shiga cikin tsoro, sai zamanto ba za a yi zaɓen ba. To suna gani, sun ce suna hasashen akwai yiwuwar za a dinga yin haka nan kaɗan kaɗan don mutane su shiga cikin tsoro. Sun ce to kowa ya zama ala basiratin, duk inda aka ga wani baƙo ya shigo cikin taro ko kamar masallaci ko wurin wata harka, to a yi ƙoƙari a binciki me ya halinsa kuma me ya taho da shi, a sauri a ɗauki mataki saboda kada a ɗauki mutane ba zata. Wannan shawara ce mai kyau wanda dama a Musulunci kan shi duk musulmi haka suke. Haka haka na an ka sunnanta cewa kowa ya zauna da shiri. Musulmi an ka ce su zamanto suna da sojoji masu tsaron su, suna kula, har ribaɗi musulmi suke yi Saboda haka yana da kyau a kula. Inda ba a kulawa, sanda Sumamatu ya zo ya yo shiri, ya shirya soja mutum 1000, ya ba su training na musamman yadda za su zo su kawo hari na ɓoye. Sai ya aje su can cikin daji, ya ɓadda kama wai ya taho domin shi abin nan, don shi kula da washi, shi zagaye Madina ya gaya za su shigo mata. Ko da ya shigo, sahabbai dama Annabi ya ce musu su zama ankare, duk abin da suka gani su yi sauri su ɗau mataki wanda ya kamata. Suna gani ne yana haka, yana haka, ya zo wajen gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Sayyidina Umar ya ce, wannan mutumin ya kamata a binciki menene. Sai aka fahimci dai ɗan rahoto na. Nan da nan aka kama shi aka ɗaure shi. Sayyidina Rasulullahi ya ɗan daɗe sai ya hito ya ce, ban yi bako ba. Aka ce baka yi bako, amma dai akwai wani mun kama ya ga nan ɗaure. Ko da ya zo ya duba ya ce, a Sumamatun? Ya ce, Sumamatu ne wannan? Ya ce, lallin Sumamatu ne ya Rasulullahi. In ka kashe ni, ka kashe mai laihi. In kuma ka sake ni, ka sake karimi wanda in an yi mai alheri bai mantuwa. Ka faɗi ko nawa haka so na dukiya zan baka in fanshi kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale shi saboda karimci irin nashi. Sai ce, to wai shin kan kun bashi abinci, kun bashi abin sha? Suka ce, wai ba Sumamatun ba ne da kai mana bayanin cewa yau babu wani mutum mafi haɗari a bayan ƙasa ga musulmi da musulunci kamar Sumamatu? Ka ba mu labarin shirin da yake yana yi, kuma ka ce mana wai mun bashi abinci. Ka ba mu dama mu gama da shi. Annabi ya ce, a'a, ku dai bashi abinci. Aka bashi abinci. Ya ce mai, kana da taguwa mai nono ta koya taguwa? Ya ce mai nono ta tana bayan gari. Annabi ya sa an ka tatso mai nonon taguwa ta an ka ba ya sha. Ya ce, to Sumamatu yaya? Ya ce ko kaɗan shi bai yi nadama akan kawo ma Annabi hari ba. Sannan kuma shirye yake fanshi kai ne ko nawa, kuma an kashe shi ya biya buƙata ta duniya, ta san wurin ya daina ya yi jarumta. Annabi ya ƙyale shi dai haka, ci gaba da lallaba shi. Daga ƙarshe ce ya yahe mai yadda ya kama hanya, sai kauce ma sojoji ne, ya wuce ya koma gida. Ya ce ta in koma gida an ce musu mi? Sai samu wani wuri kawai ya sauka wani takki ya yi wanka, sai ya dawo Madina, ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Abin da nake so mu fahimta a nan shine musulunci dama ya tanadi mutane su zama ala basiratin akan tsaro, kar su bari a ɗauke su ba zata. Saboda haka wannan yana da kyau, ko masu tsaro ba su ba da shawara ba, ya kamata musulmi su zama faɗaki, musamman yanzu lokacin da. Sannan abu na gaba, su yi bayanin cewa a ƙara faɗakar da mutane ga abin da sun ka sani na ana shaye-shaye da yawa ɗiyan mutane. Wannan ɗin duk wanda suke shaye-shaye suna hankalin su ka ɓacewa, sai su yi amfani da su wurin tadda ta'addanci. To mutane su taimaka a yi ƙoƙari a rage shi ta huskar in kana da wanda kaka a dolenka, wanda kaka iya sa shi shi shi, ka sa shi bari shi bari, kai ƙoƙari ka hana mai yi, aƙalla ka rage kada ta'addanci shi yaɗu. Dama sha abu na mara kyau wanda yana batar da hankali. Ɗabi'a mai kyau kowa yake yin ta, yana da alkhairi. Akwai wani kafiri na bai yana ɗabi'a mai kyau, a kanta Allah ya ce ma Annabi a haɗa mai yana gaishe shi. Ya tambayi manzo Allah, shi ba musulmi ba, don me Allah ka gaisai? Ya ce to shi dai sako ne. Annabi ya ce, amma me halin ka? Ya faɗi ɗabi'arsa. Ya ce shi yana da ɗabi'a bai ƙarya. Annabi ya ce, misa baka ƙarya? Ya ce don koyi ƙarya ya zubar da mutuncinsa. Ya ce shi ko bai son mutunci ne ya zube. Shi ba wai bai ƙarya don Allah ya hana ta ba, bai yin ta don tana zubar da mutunci. Ya ce sannan kuma shi bai shan giya, saboda giya tana bugar da hankali. Ya ce shi ko abin da ka ƙara mai hankali shi ka so, ba abin da ka rage mai hankali. Banda wannan, ya ce kuma shi bai zina, saboda yadda bai son a lalata ɗiya ne da mata ne da uwaye ne, Haka nan bai son shi lalata matan wasu da ɗiyan wasu da uwayen wasu. Saboda haka akan haka ya ce baya yin wannan. Ɗai ke na gaba. Na biyu, na uku kuma ya ce shi baya bautar gunki. Me yasa baka bautar gunki? Ya ce don ko shi ya yi gunki. Ya ce gunki bai tsina na komi. Saboda haka shi yasa bai yadda ya bauta ma gunki ba. Ta saboda haka kaga in ka duba, hatta da ka taɓa abin nan, hatta da wanda aka kahiri baya ya fahimci cewa shaye-shaye ba shi da amfani, kuma akan shi ya samu ɗabi'a mai kyau, daga ƙarshe dai ya zama musulmi. Saboda haka wannan ma yana da kyau. Da dai saƙonsu dai da yawa wanda sun ka kira na zaman lahiya da ba hukuma haɗin kai saboda abubuwa su tafi daidai. Amma ita ma hukumar shi da kyau ta yi abin da ya kamace ta, ta tabbatar da amana da adalci. Alkur'ani Allah ya saukar da shi, in mun bi shi, muka karanta shi, muka yi aiki da shi, za mu samu ci gaba duniyanmu da lahiranmu. Duk abin da ka ji Ƙur'ani ya faɗi, in dai an bi wannan abin, to sai an ci nasara duniya da lahira. Misali, Allah ya ce, "Na saukar da Alƙur'ani bisa ga harshe na Larabci." Ai ba Larabci ɗaya harshe ba, akwai yaruka da yawa, har ma sun fi Larabci yawa a duniya, amma aka saukar da Ƙur'ani da Larabci don mi? Domin wanda ya aka saukan ma shi Ƙur'anin Balarabe na, mutanen da yake tare da su Larabawa na, in an saukar da shi sun fi saurin fahimta, sannan duk duniya ta hannunsu ne za su samu, ta hannunsu ne za su samu su abin nan, su fahimci addinin. Don in an ka koya musu shi da wani yare, kwantin da du'a da nan fota da gito. In suka abin nan, idan suka yi, aka ce dole sai sun koyi wani yare, to kamin su fahimci Ƙur'anin yana da wahala. Kamar yanzu misali, a duniya gaba ɗai, ƙasar da ta fi kowace ƙasa ci gaba ita ce wadda take da technology isasshe. To duk ƙasar da take da technology, da wani yare take karantarwa ko da yarenta? Da yarenta. Duk ƙasar da ta ci baya, karantarsuwanta na boko da wani yare take yi, shi yasa ba a ganewa. Da yanzu an bar koyar da likitanci da Turanci, a mai sai da Hausa, a koya ma Bahaushe da Hausa, Ibo a koya mai da yaren shi. Yanzu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai gane, ya zama babban likita, babban injiniya, saboda an bi koyarwa Alƙur'ani. Saboda haka sake koyar Alƙur'ani matsala ya kawowa. Don haka kaga misali kenan. Misali na biyu a gurguje, Alƙur'ani ya faɗa mana, ya ce mu yi koyi da annabawa. An taho yanzu an zauna ga a cikin matsuwa wannan gwamnati, saboda ta bar koyarwa Alƙur'ani. Tun farko ana shigowa, me ya faru? Aka ja bododi, aka garkame su. Aka ce wai mutanen ƙasa su ciyar da kansu. Bayan Alƙur'ani ya ce Annabi Ibrahimu, kowa sa Annabi Ibrahimu ya fi duk duniya sanin tattalin arziki. Ya ce, "Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin gaira zi zar'in inda baitikal muharrami, rabbana liyaqimus salata waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Annabi Ibrahimu ya kawo iyalinsa daji, gari daji, babu wurin shuka, ba wurin noma, komai babu. Ya zo ya aje su wurin ɗakin Allah. Ya ce abin da ya yi musu shi, Allah ka buɗe bododinsu, mutane su ta shigowa, arziki ya same su. Ka gaya mini, ƙasar da take noma a duniya ta, akwai ƙasar da ta fi Makka sauƙin abinci? Akwai ƙasar da ta fi su yawan abinci? Su kulle boda su su gani. Kwanaki da aka yi corona suka kulle boda ba a shiga, arzikinsu bai yi ƙasa ba? Da ya yi ƙasa. To Annabi Ibrahim ya musu addu'a ce Allah ya sa mutane su ta shigowa. Kenan duk ƙasar da ba a shigowa ana hita, babu alkhairi a cikinta. Kuma dole ta wahala. Don duniya Allah bai yi mutane don abu don su ishi kansu. Ya yi su don su taimaki junansu. Baka da kaza a gidanka, wane yana da ya baka, shi bai da kai kana da ka bashi. Baku da kaza a shiyarku, waccan shiya tana da ku amfani juna. Haka jiha, Haka ƙasa da ƙasa har duniya ta taimaki junanta. Amma ka tanke, baka arawa, baka aro, wahala ta same ka. Ba yadda za ka yi ka zauna lahiya. To sake koyarwa Alkur'ani, su ƙasashen da a duniya babu inda biza take banza-banza kamar Amerika. Ta fi kowace ƙasa sake da kita, har 'yanci taka baka, ba ma ɗan ƙasar ta ba. In ka zo ƙasar ta zauna kaɗan wasu shekaru, ka zama ɗan ƙasa, kana baƙo, har shugaban ƙasa kana iya ka zama. Kwanaki Barack Obama baƙo ne ya zama shugaban ƙasa Amerika shekara 8. Aka haka sun kafi kowace ƙasa ci gaba, kuma duk kowa ja da su suna tarwatsa shi. Don Ƙur'ani ya ce in kuka buɗe junanku, kuka dinga mu'amala, za ku ci gaba. Suka ari wannan suna idan haka sun ci gaba. Mu da mun ka tanke, me ya same mu? Ba ɗauruwa mun kai ba, mun ka koma kamar kalangu. Saboda haka an saki koyarwar Alƙur'ani, ana son zama lafiya ga ƙasa, a buɗe bododi na sama da na ƙasa da na ruwa, arziki ya shigo ya fita, mutane su cuɗanya, kowa shi amfana. In ba haka ba, ba a taɓa hita matsala. Wanga masanin duniya da lahira na ya faɗi haka, kuma koyarwa Alkur'ani na Allahn da ya sama da ƙasa shi ya shirya wannan. Allah shi duk abin da za ka yi ka bi ko yanzu za ka ji ana ta faɗi a ce Allah ya ce na yi ƙasa ne duwatsu. Ai ba labari ɗaya na aka bamu ba. Da aka yi ƙasa, Allah ba cewa ya yi ƙasa kwana guda ba, cewa ya yi cikin kwanuka, sati ya yi, don a koya mana komi za mu yi mu yi shi a hankali. Allah ya ce na yi duwatsu, duwatsun haka ɗaya na an ka yi su don su tsare ƙasa, bancin su tsare ta kuma ana buge duci a yi titi da shi. Yanzu in babu duwatsu ana yi mana titi? Duk ƙasar da babu titi ana zuwa ana jin daɗi wurin ta. Yanzu ka kama hanya zuwa Zuru ka gani, ka ga yadda za ka cin mana saboda babu titi. Saboda haka koyarwar Alkur'ani ita za a bi. Sannan ba a bin mutane a tanke su. Yanzu an yi canje-canjen kuɗi daga bakin zamanin Obasanjo zakkuwa yanzu. An yi, amma ba a ma san an yi ba saboda ba lokaci aka bayar ba. Ta tayi an kai ana ta ansa kuɗi ana ajiye har sun ka ɓace. Amma yanzu an sa date, mutane ba bin ƙa'ida za su yi ba. An taho kaga sai takura ta shigo ciki, saboda su ma kansu mutane ba su taimaki junansu ba. An ba su wata 4, madadin su yi amfani da wannan dama ba su yi ba, kuma yanzu an taho komai ya caɓe, kowa ya wahala. To wannan ba aiki ba ne. Akwai aiki, akwai aika-aika. Yanzu misali, ɗanka bai da lahiya, ya kamata ka nema mai magani shi warke. Sai ka te ka samo minti mai yawa ko kuma tufafi masu tsada na alhorma ka sayo mai, baka kashe kuɗi ba. Me amfanin su? Baka yi shi sanda ya dace ba. Abin da ya dace lokacin ka nema mai magani, ba ka kashe kuɗi wurin yi mai sutura ba. In zai aure ko sallah ta to shi na lahiya, kai mai sutura. Lokacin sallah kai ma ɗanka sutura, ya fi ka bashi wani abu wanda ba wannan ba. To komi a yi shi sanda ya dace. Mutane suna neman zaman lahiya, suna neman tsaro, suna neman abubuwa, rayuwa sun ɓaci, ba su da buƙatar wannan. Ci gaba ne ga yadda masana sun kace, amma yanzu ba shi suke buƙata ba, suna batun su mutu saboda wahala. Abin da ya kamata a yi musu shine a sama musu hanyoyin sauƙi na rayuwa. Ba a yi ƙoƙari a ce a yi boosting ne economy na ƙasa ba, 'yan ƙasa suna batun halaka. Wato ka kai kuɗinka banki, in za ka transfer 800 a cire maka naira 17. In ka yi transfer miliyan kaza a cire maka nawa? A ce wai arzikin ƙasa ya tashi. To arzikin ƙasa ya tashi baka ƙoshi ba, me ya tashi arzikin ƙasa? Me tsinana maka da shi? Saboda haka abin da a hikima wanda ya kamata a kula da shi shine a yi aiki. Allah ya ba mu wata hikaya guda biyu. Ya ba mu kissa a ƙasa ɗaya, a wata ƙasa ana ce mata Misra. Aka yi wani sarki Fir'auna. Allah ya haɗa shi da wani annabi ana ce masa Annabi Yusuf. Sai ya ba shi labari, ya ce ya yi maholkin kaza. Ya ce ma'anar maholkinka mutanen ƙasar ka za su samu kaza na fari, za su samu kaza na abin ga yadda ya kamata. Ya ce kai, na gode maka, Allah saka ma da alkhairi. Sai ya ɗauko shi ya kawo shi kusa gare, yana kafiri, ba addinin su ɗaya ba, ya kawo shi kusa gare, ya aza shi a taskar ƙasa, ya saita mai economy. Kamin ka ce wani lokaci mutanen Egypt ɗin gaba ɗaya sun zauna lahiya, ba su cikin matsala, kuma ma daga ƙarshe mafi yawansu sun ka musulunta har shi sarkin. Alkur'ani ya ba da labari wurin ba da hikayar ga ya kira ta ahsanul qisasi, Kissa da tafi komi kyau, ga kafiri ya karɓi shawarar musulmi, musulmin masani ya azahi daidai da musulmi da kafiri, kowa ya hita matsala. Ƙasa guda sai Allah ya tadda wani fir'auna, sunan shi Walid bin Rayyana, ya haɗa shi da wani annabi, sunansa Annabi Musa da Annabi Haruna. Suka kira shi suka ce, "Ai ka zo ka bi Allah." Sai ce, "Ina, ai ban san wani Allah ba." Ya ƙi karɓar shawarar annabinsa. Da ya kira majalisa ta mitin, aka zauna, ya ce, "Ni dai ina ganin mu kashe Musan nan, shi ni shi an ra'ayina." An ka ɗora mai da shawarwari. Daga ƙarshe ittifaki, ya ce to shi bai gane ba, bai gane akwai Allah gaba, jayayya ta yi yawa. Sai ya ce ma prime minister shi, "Ya Hamanu ibni li Sarhan la'alli aɗɗali ila ilahi Musa." Ya ce a hidda kuɗi baitalmali, a yi maza maza a gina mai dogon beni don shi gani shin Allah nan na Musa gaskiya na ko ba gaskiya na ba. Ya ce a yi haka. Wannan kuɗi da ya fi so ba aiki na za a yi ba, ni amfanin aikin ga 'yan ƙasa? Ba su da buƙata da wannan. Abinda suke da buƙata da shi shine ya ba da kuɗi mutanen da ya raunana, yastad'ifu ɗa'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Waɗanga da ya raunana 'yan ƙasa, bai kamata shi haka ba, wannan kuɗin ya tallafa musu a daidai, ba a gina wani beni ya hau shiga. To in ya hango Allah, me amfanin wannan? Saboda haka in ka duba, akwai aiki, akwai aika aika. Mutum na zai ce aiki zan yi muku, ya zo ya share muku titi, a farfasa gidajenku, an bubbuɗa, ga 'yan uwanku can ɗaure ba fito da su ba, ki daidaita da 'yan ta'adda a fito da su a hishe su cikin wannan tashin hankali. Ya ce wa ya zaya muku wani aiki, kuna da buƙata hanyoyin shiga, sai a ce za a gyara muku wani wuri wanda shike kila ba ko wurin bina ba. Saboda haka mu kula da wannan abin. Allah shi ba mu alkhairi. Da yake liman ya zo nan, za mu tsayawa a taƙaice. Abin da a saƙon SSS da sauran jami'an tsaro cewa a kula, akwai wasu ɗaiɗaiku da suke son su tadda barazana don kada a samu a yi zaɓen. To a yi ƙoƙari kada a ba su haɗin kai. Allah ya ba mu nasara. Don da yake son cutar da musulmi da musulunci, Allah ya samu na bisa gare shi, ya zaunar da ƙasar mu lahiya, tabbatar da ita ƙasa ɗaya. Albarkan manzo Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu.